Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokaci. Sai kuma mu gafara bisa kan lattin da muka ɗauka, domin wato hakan ba ya zo daga gare mu ba ne, daga wato matsalar wuta ce da addakwai a wannan lokaci. Yau ne wato magajin gari na birnin Yamai ya taimaka ma da wato manoma nan babban birnin Yamai wanda suke ƙarƙashin jagorancin wannan wato zaure na manoma da ake cewa a nan birnin Yamai, wato ya taimaka musu da taki na gargajiya, wanda kuma wato zai taimaka musu ne su gudanar da aikinsu kamar yadda suka saba. Wato an san mutane ne wanda wannan bala'i ko kuma wannan annoba ta coronavirus ta rage su samun wato kuɗaɗen shiga domin sayan maganin. Shugabansu ya yi wato ƙarin bayani da kuma yin kira zuwa ga wato magajin garin na babban birnin Yamai, ga abin da yake cewa.
Gudunmuwa da président ya yi, sai mu ce mun gode mishi, mun gode mishi, mun gode mishi, mun gode mishi. Allah ya saka mishi, Allah ya kama mishi. Kuma in muna bida kullum kar ya gaji da mu, kullum yana gane mu bakin portin shi, saboda mu aikin mu, mu kama mu masu noma, masu kiwo, masu kama kifi, da kowa da kowa. Don aikin mu kenan. Mu aikin mu aiki na professionnel. Wannan taki akwai fanni da za mu sa shi. Kun san yanzu ana sa cikin takin abin nan, ana sa engrais. Engrais mun san abin da zai yi. Saboda shi tun da dadewa kun san harkoki suna ga abin nan da yawa. Don muka yi abin da muka yi nazari, muka ce to, salon wannan da ya wuce sai muka kawo waɗansu kawai da sun yi fruit babu engrais ciki. Jury ya gane mun yi ƙoƙari, ya ba mu tukuici 400 000. Kenan abin nan da yanzu président ya kawo abu ne da za mu ci gaba da shi. Saboda shi conseiller waɗanda masu yi kawai ba sa takin zamani duk suna nan, su ne za a raba musu. Monsieur le Président, muna so dan hili mu yi dan kasuwa kawai na bio. Kawai na bio, saboda yanzu ka bio ka tai cikin inda akwai engrais, babu différence. Lalle ko wanda bio ya yi tsada da wanda, don ka shine.
Haka, wato kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya gwamnatin ƙasar nan ta ba da damar a yi bincike bisa kan wato kuɗaɗen da aka kashe a cikin ministan kiwon lafiya ta kiwon wato kare ƙasa, cewa ta ministère de la Défense. Sai dai wato maimakon gwamnatin ta zauna ta ba da sakamakon, wato wasu mutane suka wallafa shi a cikin wato yanar gizo-gizo, wanda kuma hakan yana ɗaya daga cikin taka hakkin 'yan ƙasa. Ko yaya ne wato 'yan ƙungiyar hula ke ganin hakan? Amsa daga bakin ɗaya daga cikinsu.
Shi abu yanka ce na ƙasa ne, to a kowane abu akwai wadda doka ta tsara shi. Wadda doka ta tsara shi, to ta wannan tafarkin ya kamata a bi shi, kar a sa siyasa da son rai ciki. Menene nake son in ce ma yau bisa wadda ake ciki? Wannan dosiyan bai kamata a ce a gane shi a titi ba yadda. Wannan dosiyan ya kamata a bi tafarki na doka, wadda doka ta ce ya kamata a bi, kakin shi hito shi kai da hannun kowa. Waɗanda doka ta ba incin su faɗa ma 'yan ƙasa ga wadda ake ciki, su ya kamata su hito ƙarara su kwatanta ma 'yan ƙasa ga wadda ake ciki. Kaci sai mun ka nuro da ciya, sai mun ka gane shi bisa titi. To wannan abubuwan, kaga wannan abu ne wanda akwai matsala gare cikin tahiya ta ƙasa. Akwai matsala gare tunda ba ce wai abu ne za a hana ba, a'a. Ai dokar da ta ba da incin a yi wannan dosiyan kuma ta ba da umarni a faɗa ma 'yan ƙasa abin da ake ciki, kuma ta ba da matakin nan da ya kamata a bi, ta wani matakin da ya kamata a bi a faɗa ma 'yan ƙasa, ba ta bisa rariya ce za a faɗa ma 'yan ƙasa ba. Kenan waɗannan abubuwan da kaga sun fakana, ya kamata fisbilillahi a bincika a gani su wane a uba isa wannan abin. Tunda yau in kana bisa iko, gobe ba kana ba. In kana dan adawa, gobe ba kana dan adawa ba. Tana iya gobe ka hau iko, ko in kai ba ka son ikon yau, gobe tana yiwa ka hau ikon wani shi ce shi irin wannan abin in ya saba mu doka, to ƙasa ina za a? Ba mu ce ba kadan 'yan ƙasa sun ja abin ya zan bila'i, a'a. Kamar tafarkin da ya kamata a faɗa ma 'yan ƙasa, ba bi tafarkin ba sai an ka bi wata tafarki, ba gaskiya ba ne. Dosiye ne wanda adda matsaloli waɗanda ni dai ban taɓa jin irin wannan dosiye ba, wanda ya ci zarafin ƙasa, wanda ya ci amana 'yan ƙasa, har ya sa an ka ci amana 'yan ƙasa, har an ka sa kuma an ka ɗauki matakin nan da bai kamata ba, har Sojojinmu sun ka kwanta da hannun dama bisa wasu 'yan ƙwararri don suna biɗa abin duniya. Abin da muka fata da shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari tun da ya sa wannan abin an zaƙalo shi. An zaƙalo shi ya haito ƙarara yau. Kenan abin da ya kingi gare ya kashe maciji kingi shi ɗebe kai.
Haka wato nan da ɗan kwanaki kaɗan ko kuma na ƙarshen wannan wata, in Allah mai kowa mai komai ya yarda, ɗaliban yara 'yan makaranta da kuma malaman makarantar za su koma wato karatu. Sai dai wato kamar yadda gwamnati ta buƙata, sai dai ya abin da ake so a koma karatun, anya abubuwan ya tabbata ko kuma an cika alƙawalin da aka ɗauka har ake koma lakwal domin kare yara da kamuwa da wannan cuta har ma malaman nasu? Ga kuma amsar da wasu daga cikin malaman makarantar suke ba da.
1 ga wata mai kama, insha Allah, za malaman makaranta da ɗalibai za su koma makarantu dangance da yadda gwamnati yake so. To amma da kwai ka'idodi da ya kamata an ce sun ya kamata gwamnatin ya cika sannan a ce wanga komawa makaranta ta zama sahihiya. To su ne na farin da ya fara taruka da ƙungiyoyi da malaman makarantu da duka wasu masu hulɗa da makaranta satin da ya gabata an yi shi. To amma a cikin wannan tantamana sai aka yi kamar da wasu labaru wanda aka ɓoye ma wa'annan malaman makaranta, tunda wanda su ne ya kamata kuma a ce abin ya to da gare su. Kamar misali muka ɗauki yanda ya kamata a ce an ɗauki matakai na kare lahiyar malaman makaranta da ɗaliban, ya kamata a ce malaman makaranta sun san yadda za a yi shi. Na biyu sai fasalin aikin da aka huddo kwanakin da muke ganin su bisa yanar gizo, a bisa wannan koma da za a yi da can Asabar ba a yi, amma yanzu har za a gama da Asabar. To wannan wani sabon salo ne gwamnati ya huddo dan yana son ya tsayartar da wanga shekara. To kenan ya kamata a ce wanga abun da malaman makaranta aka yi shi, kuma za a raba kalas kishi biyu, rabi su zo da safe, rabi su zo da maraice, wasu ko kuma su zo, wasu zo gobe. Kenan kaga dai kwana 45 da gwamnati yake so ya samu ba su samuwa, tun da yaro zai rabin kwana yau, gobe ya rabi, sai ya gama ya zama ɗaya. Kenan kaga nan ma abu an koma baya. Sannan sai matakan da ya ce zai ɗauka na ya kare lahiyar malaman makaranta, ga kowace lakwal, kowace makaranta za a kai wannan abu na wanke hannuwa, za a je a musu shi, makarantu na birane za a yi shi. To sai kuma a ƙarshe wani ƙuduri ya ce a'a, inda babu uwayen yara su sayi. To kaga wannan ya dice ta kwalin sai inda babu uwaye yara saya, kenan da kawai wajajen da za a samu babu. To kuma haka haka nan kenan kaga ba ma mutane adalci ba. Wani waje a sa su a musu, kuma wani waje a ce a ku sa kuɗin ku saye. Alhali kuma mun san cikin halin da ake yanzu, mafi yawancin mutanen karkara niyyar suke noma da ɗan abin da suka samu su ɗan tattala dai su yi noman saboda abin da zai kai su baɗi. Sannan na uku su gyaran makarantun, tunda makarantu mafi yawancin su kalasoshi azuzuwa sun zube na kara. Gwamnati ya ce ga kamun 25 ga wannan watan zai ɗan fara ɗaukar matakai ya gyara su. To su ma ba mu ga an fara ba har yanzu. Sannan biyan malaman makarantar ɗin, ya ce ya kamata a ce 25 kowa ya koma ma'aikatar shi, tunda wasu bayan watan nan biyu sun koma garin su, wasu sun koma wasu birane. To yanzu za su koma, to biyan na mai yawancin mutanen yau ne aka fara, yan kwantaragi yau ne aka fara musu biya. Kenan kaga da kwai matakai da dama wanda ya kamata a ce gwamnati ya ɗauka kamun wangaren tare, in dai ana so ta yi sahihanci. To sai dai kash bai ɗauke su ba, bai ɗauke su ba a halin da ake.
Shikenan, da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen shirin. Amma da malaman da suka magatar muku da shi, ni da na rubuta na kuma karanto nake cin ku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. Huta lafiya, sai anjima. Mun gode.
Ya bismillah,